Domin za ku ga lokacin da aljannu galibi ma ake samun matsalar su suke rikida da lokacin faɗuwar rana, lokacin fitowar rana. Shi yasa azkarus sabahi wal masa wanda yake tsar yake kula da su, za ku iske akwai wuyar wani sihiri ya masa tasiri, sai dai min babi na jarabawa in Allah so jarabawa shi. Ina fatan kuna fahimta ta, an gane ko? Ko kuma dama sihirin tun kafin ya zamanto ya fahimci wato yadda ake yin azkar kin yana yin su daidai, tana yiwa wannan lokacin sihirin yana cikin jikinsa. Ya kamata mu fahimci wannan. Kuma kada a ce akwai wani zikiri wanda ya fi sallah. Wannan wato mugun tawili ne, domin sun ce Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar. Sun ka ce zikirin Allah akbaru kenan minas salati, yafi sallah. A'a, ba haka ake nufi ba dan uwana. Shi yasa wani an bashi wannan shikenan sai ya ce to ai an ce ma shi zikirin sallah ana yin ta don zikiri ne, wa aqimis salata li dhikri, haka Allah ce ma Annabi Musa ko tsaye da sallah dan ambato na. To kuma shikenan in kana zikirin Allah kenan ba sai kai ba sai kai sallah ba. Wannan tahrifi na ta'wilun ne, wato tawili ne, ta'wilun fasid. Nan wala dhikrullahi akbar ana nufin ambaton da Allah zai yi maka yafi ambaton da zaka yi ma Allah. Ina fata an fahimce ni. Yace fa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala. Allah ya ambace ka yafi ambaton da zaka yi ma Allah, shine abin da ake nufi. Amma ba ana nufin mutum kawai in yi ambaton Allah bai daina sallah. To kaga wannan in ana waɗannan tawilance tawilance, shi yasa wallahi Alqur'ani Allah ya tsare lafuzzan shi, ba za a iya canza su ba. Amma mabannata sun kama ƙoƙarin yin tawili, matuƙar ba a koma ma ka'idodi na usulul tafsiri da usulul fiqh, a koma ma hadisai ingantattu, wallahi matsaloli ba za su kare mu ba. Ina fata ana fahimta ta, domin ba da za a yi ka fahimci abin sai ka fahimce shi ta fuska wato mallamai nagari na Allah waɗanda suke kafa hujja da Alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala fahmi salafis salih. Kenan wannan kuma ba shi ke nuna da safiya da marice ɗaya za a ambaton Allah ba, a'a, kowane lokaci ana ambaton Allah inda ya dace. An gane ko? Domin Allah subhanahu wataala ya bar shi mutlaq ambaton Allah subhanahu wataala a kowane lokaci, amma ya zamanto tare da mutumta mi, tare da mutumta wato shi wannan zikiri din. Kakka kafa hujja an ce ayi istighfari za a samu kuɗi, an ce ayi istighfari za a samu ƴaƴa, an ce ayi istighfari. Shi in za a yi istighfarin nan, an ce in ana istighfari Allah ba zai azabtar da mutane ba, ko baka ba? Allah ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Amma sai malamai galibi ba sa faɗa ma mutane cewa, ko suna mantawa, tunda dan adam yana iya mantuwa, shine cewa abin da adda muhimmanci istighfarin nan tare da aiki yake, ma'ana ka kame daga saƙon.